Bismillahir Rahmanir Rahim. Bahijja kashi na 11. Wani wulaƙantaccen kallo ta watsa mishi, rintsa idanunsa yana fatan jin alkhairi a bakinta. Amma saɓanin haka sai ya ji tana cewa, an ƙi a so ka, ba na son ka, ba zan aure ka ba. Kai ba type ɗina ba ne ba. Na sha gaya maka haka, na tsane ka Jahid. Ba na son ka sam a raina in dai da aure ne, saboda ba na son miji ƙato irin ka. Ta ja numfashi tana kallon sa, shi ma ita yake kallo fuska a haɗe. Ta sunkuyar da kanta ci gaba. Wallahi Jahid, tsoro girman ka ke bani, shi yasa ya na tsani kan maganar aure, sai in ji jikina ya soma rawa, domin billahi lazi bana ƙaunar ƙanan mutum mai tumbi. Na fi son siriri kamar yadda Bilal ɗina yake. Kuma ga shi mai nutsu. Bata ƙarasa abin da take son faɗa ba, ta yi saukan mari mai kyau a fuskarta. A razane ta faɗa jikin sa ta cikuikuye shi, ta saki kuka mai ban tausayi tana goga fuskarta a faɗin ƙirjinsa cike da gigita. Sai kuma jikinsa ya sanyi sosai, ya ji babu daɗi ganin yadda lokaci ɗaya duk ta rikice cikin nadama. Ya kai hannunsa bisa sumar kanta yana shafawa cikin sigar rarrashi ya soma cewa, afwan Bahi, ki haƙuri don Allah, zuciyata ce ta sa ta kasa juya sauraron jin kina yaban waninta a gabana. Ta zame jikinta cikin muryar kuka ta ce, a haka kake son aure ka kana madoki da kai? Ya sun koyar da kai, ki haƙuri, sharrin shaiɗan ne yasa na mare ki, amma in baki haƙura ba to ga face ɗina kira min inda zaki amince da ni. Ya matso sosai da fuskan gabanta ta kawar da fuskar. Buɗe min ƙofa in fita, ta ce cikin ɓata rai. Sai kin yafe min marin da na yi miki a bisa kuskure, sannan kuma ki mai alƙawari ba za ki faɗa ma su momi ba. Ta yi shiru tana tunani, zuwa can ta ce, na yafe maka kuma ba zan faɗi ba. Murmushi ya shafi fuskanta tare da soka yatsarsa a cikin dimples ɗinta. Ta ji wani yar ta ji ta yi saurin janye fuskanta. A hankali ta ji ya ce, na gode. Ya buɗe mata ƙofar ta fice da sauri, ya bi bayanta da kallo yana murmushi. Wannan kenan. To a ɓangaren Bilal kuwa suna ɓacewa ganin sa ya kife kansa yana sauke wani zazzafan numfashi, ransa in ya dubu ya ɓaci. Maryam ce cikin ƙarfin hali ta ce, ya don Allah ka rabu da Bahijja ko don tsira da mutuncinka. Jiya ya shiru ta ci gaba. Tunda alama sun nuna yana son ta, ai sai ka bar mishi ita ka koma inda ake ganin girman ka, ba a kiran ka da ɗan maula akan wasu banzayen wayoyi. Ta ƙarasa magana tana hararan wayoyin Bahijja da suke zuba a gefensa. Wani mugun kallo ya mata ya nuna ta da yatsa. Kin san Allah kika kuskura na ji wannan zancen a gida, wallahi sai jikinki ya gaya miki. Kuma duk ke cewa a rabu da ita, in na hakan na bashi daman yin nasara a kaina kenan. To duk ku sani yanzu na fara son ta kuma insha Allah sai na aure ta. Barazanar sa bai sai min komai ba. Cikin kwafula Munira ta ce, ta dai sani kamar wanda ta damu da lamarin ka, amma dan ni ban ji ko ɗar ba bisa lamarin bai gabana, domin tuntun na gane inda ake min ciwo na nemi maganin matsalata, kuma alhamdulillah na samu. A harzuƙe juyo zai sauke mata ruwan masifa ta kafe shi da idanunta masu ban sha'awa. Ya haɗe magana ta cikin sanyin murya ya ce, za ku je gidan amaryan ne ko kuwa? Mun fasa zuwa yaya, kai mu gida kawai, cewar Maryama. Motsa kai ta da kunna motar ya bar wurin. Suna isa ƙofar fada Munira ta dube shi. Ni kam yaya Zaria nake son kwana yau. Don Allah in shiga ciki na ɗauko kayana mu wuce. A ake bari su gobe in kai ki. Ta tura baki. Ai nan ciwo a Kano zaka yi tsinki ka kai mama soyayyar naka wayoyinta ko? Ke get out, ya fita cikin tsawa. Tafce tana dariya cike da tsokana ta sunkuya ta ce, sorry masoyin Bahijja yar gold. Bayan ta bi da harara sannan ya furta, sai na ci gidanku mai shegen jan magana kawai. Mai kawai fito sai lafiya sai ya faɗa tunanin manufar Mujahid ɗin. To bai ce zaune gefen bed ɗinta, hannunta ɗauke da wani ƙaramin kof shine cikin sa tana kurɓa a hankali. Sumayya ta shigo ta zauna gefen tana kallon ta dubi agogo ta ce daga 10:52 PM, sannan ta dubi Sumayya fuska a haɗe ta ce, lafiya zaki shigo min ɗaki a wannan daren? Sumayya bata kula ta ba, ta miƙe ta shige bedroom. Bata jima bata fito da alama alwala ta yi. Addu'a ta tofe ɗakin da shi, sannan ta haye gado ta shafe jikinta da addu'a. Ta ja bargo ta rufa. Da abin take bai da idanu take binta, bata ci da ita kanzil ba, haka ita ma Sumayya da bata furta kalma ba. A ramin fad ɗinki, ta ambata tamkar mai ciwon baki. Sumayya ta janye bargonta ta ce, wa za ki kira da daren nan? Ina ji zafin shaƙa sai in faɗa miki, ta amsa mata cikin fushi. Yar dariya Sumayya ta ɗanyi take cewa, yi haƙuri Hajjaju, bayan na karzo min ba rata aka bani. Dan siyarin tsaki ta ja tare da furta, malama za ki bani ki bani ban san wulaƙanci. Miƙa mata wayar ta tana cewa, Fitinatu gashi kada ki cinye ni ɗanye. Banza bai ce mata, ta mai da hankali wurin latsa nan batsin baji bijima ta soma ringin har ta tsinke ba ɗaga ba. Kuma kira still ba ɗauka ba. Sai ta kira sau biyar ta aka ɗauka. Sai ta kira sau biyar ba ɗauka ba, cikin fushi ta shilar da wayar gefe ta miƙe fu ta shige toilet. Bari ce soma ɗaukan ta, ta ji ana hura mata iska a kunne, ta buɗe idanunta a hankali ta sauke su akan Sumayya. Da sauri ta tashi ta kafe ta idanu. Ita ko ta sanya dariya cikin nuna ta da yatsa. Ke dai matsoraciya ce, daga ina muke yadda ya Bashir zai mi idan mun yi aure shine zaki wani tashi kina zazzara idanu kamar an matse kyankyaso a gora. Harara ta zabga mata ce, ki ce.
Da kina faɗa ma abin da kuke in kun keɓe, shi yasa kuke yawan shigewa garden idan babu inda babu wanda zai gan ku. To ku sani Allah dai na ganin ku. Kafin ta rufe baki, Sumayya ta dalla mata duka a cinya, a gigice ta saki ƙara. Wani kallo Sumayya ta watsa mata cikin cewa, "Dala malaman su, kada ki mana shari, wallahi ba abin da muke yi ba kenan ba banda halattacciyar hira. Yarinya sai take faɗa wa ƙiyan." Ta juya mata baya tare da ture tufkar kanta ta bata a ƙeyar sosai. "Kin gane Adabi, wallahi ba mu yin taɓe taɓen komai illa hirar mu ta ma'abota bege. Please, I beg you, kada ki zarge mu da abin da ba mu aikata ba." Banza ta mata, ta sake tofe jikinta da addu'a, ta shafe fuskanta, ta lumshe ido cikin burin barci ya kuma ɗaukanta, amma da alama bai da niyyar zuwa. Tsawon lokaci tana juye-juye, ganin haka yasa ta tashi ta ɗauro alwala ta soma jera nafila. Sumayya kam tuni ta yi nisa da barin garin. Sai wuraren ƙarfe 3 ta soma jin barci. Sai sallama ta haye gado tana kallon fuskar Sumayya tana murmusawa. Idan ban yi mata haka ba, ba za ta bar na samu sa'ida ba. Don haka na gano lagon ki yarinya. Ta furta cikin ranta, fuskar ta cike da nishaɗi. Wannan kenan. To a shigari da misalin ƙarfe 10 daidai, Bilal ne tsaye gaban miro yana taje lautaccen sumarsa wanda ya sha gyara sai kyalle yake. Watsin Bahijja ya gani bisa miro, ya ɗauka ya buɗe. Babbar wayar ta ya duba, ya ga miss calls da yawa, amma wanda ya fi ɗaukar hankalinsa shine wanda ya ga an sa wani rabar ƙato. Sai da ya dariya sosai sannan ya ɗauka. Ya zauna bisa stool ya danna kira, sai da ta kusa tsinkewa sannan aka ɗauka. Cikin alamun barci ya ji an ce, "Gaɓo, wa ya baka izini mata kira da waya?" Duk da sunan da ya kira shi da shi ya mishi zafi, amma sai ya danne ya saki dariya mai sauti ya ce, "Barka tashi honorable ƙato." Tashi zaune Mujahid ya idanu waje. Wa lalle mai son maso wani. Bilal ya kuma ambata. Cikin mugun fushi Mujahid ya furta, "Kai wawa gaɓo mara aji, wallahi ka ji na faɗa maka. Ka kiyaye haɗuwar mu da kai, banza kawai." Bai jira amsar Bilal in bai datse kiran yana huci. Shi ma Bilal huci yake kamar Mujahid na gabansa. "Haɗuwar ba zai maka kyawu ba wallahi, mu zuba magani," ya furta cikin jan kwara. Wannan rubar ƙato shine sunan da Mujahid ya ta daratawa a ransa. Lalle yarinyar nan ta gama raina ni. Ya ambata a ransa cikin dafe goshi, zuwa can ya ture bargon da yake ciki ya faɗa bathroom, jikinsa na rawa. Da sallama ya shiga faɗin Umma. Abba ya samu da Umma bisa dining suna yin breakfast, ya rusuna ya gaida suka amsa cikin kulawa. Ya ja ce ya zauna, Umma ta haɗa mishi abin da ya fi so ya karya da shi ta tura mishi. Cikin murmushi ya ce, "Na gode Umma, Allah ya ja mana da ranki cikin amincin Allah, mu daɗe tare." Abba ya amsa da amin. Ita kam Umma murmushi ta. Har ya gama karya bai ji motsin Bahijja ba, sai ya tunanin kilan ta koma barci ne, ya musu sallama ya fito zuwa part ɗin Momi. Bahijja tana kwance a two-seater ta ringine tana amsa waya da phone ɗin Momi. Ta shigo falon cikin sallama, bata jiyo shi ba saboda hankalinta ya ɗauka kan wayar da take amsa. Kamshin turaren da ta shaƙa ya sa ta tashi zaune tana cewa, "Okay Hubby, sai ka zo anjima ɗin. Ban ba inda zani, ina jiran ka." Daga haka ta sauke wayar tana kallon cike da tsoro, domin tun da ya mare ta jiya tana ta soma jin shakkarsa. Murmushi ya san da ya hango tsaron sa a idanunta, ya sunkuyo ya damƙe hannunta ya matsa da ƙarfi za ta fasa ihu, ya saurin toshe mata baki da hannunsa. Ya matso dab da fuskanta ya ce, "Waye ƙato?" Ta shi tana ƙifta idanu na rashin gaskiya, ganin ta ƙi magana ya ƙara sunkuyowa sosai. Ba zato ta ji ya sakar mata cizo a kunne, ta zabura ya maida ta zauna. Ba shiri tuni idanunta sun kawo ruwa. "Za ki faɗa min ko sai na karya miki wannan sillan hannun naki?" Kallon hannunta ta kauda kai gefe, kallonta ya soma ƙwalla ya soma taruwa idanunta. Ya sake matse hannun har sai da ta ɗan cije lips cike da jin mugunta. Jin azaba ya sa ta manna hannunsa cizo, babu shiri ya sake ta miƙe za ta gudu, ya saurin kamo kafaɗarta. A daidai sanda Mami ta fito bedroom ɗinta cike da zara idanu, ta daka masa tsawa, "Sake ta, sarkin mugunta babban kwabo kawai." Ya sake ta cikin sosa kai ya ce, "Mami, unguwa za ta raka ni, shine wai za ta gudu ba za ta je ba." "Eh, ba inda za ta je, don haka ka kama gaban ka kai tafiyar ka, kaji ko?" Ya shiru kansa sunkuye, maimakon ya fice sai ya zauna. "Zuwa tsefe muke yi suma, zuwa anjima ku je a wanke muku ko?" Mami ta ce da Bahijja cikin sauke Mujahid kallo mai ɗauke da harara. To ta amsa tare da zame gidan da ta ɗaura, ta zauna ta kwantar da kai saman cinyar Mami. Har Mami ta gama mata tsifa ta tafke mata, yana nan zaune yana aikin latsa wayarsa. Mami ta miƙe tana cewa, "In an yi sallah sai in kai ku. Ni ma daga nan a wanke min na ji ya so min ƙaiƙayi." Cikin dariya Bahijja ta ce, "Mami, furfurar tsufa ne ke sa miki ƙaiƙayi." "To ya zan yi, tsufa lokacin sa ne ai," ta furta cikin murmushi tare da nufar kicin. Ita ma Bahijja tashi tana kallon Mujahid ta gefen idanu, ganin hankalinsa bai wurinta. Sai saurin ficewa yana hankalce da ita. Tana fita ya saki murmushin gefen baki ya miƙe rufa mata baya. To kusa a tare suka shiga falon Umma, dan Bahijja na zama gefen Umman wacce ke duba wani littafin addu'o'i Mujahid ya shigo. Umma ta ɗago tana duban shi tare da amsa sallamar da sai kuma sai kunya ta kama shi saboda bai tsammaci samun Umma a falon ba. Ya dan sosa kai yana duban Bahijja ta gefen ido ya ce, "Umma, dama aran Bahijja zaki bani ta raka ni gidan Adda Asma'u."
Murmushin manya Umma ta dan muryarsa ya tuna tsaro zancen kawai. Ta gyaɗa kai ta ce, "Haba Mujahid, kai da ƙanwarka sai ka tambaye ni idan za ku fita?" Yana motsa yatsunsa ya furta, "Umma, ai gara ki sani ya fi kariya." To hakan yayi, ga tana Allah ya da ku lafiya. Bahijja ta yi da idanu cikin kwaɓe fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi Umma, barci nake ji, ya tafi shi kaɗai ko kuma ya samu su Sumayya sai su tafi tare." Cikin sigar rashi Umma ta ce, "Yi haƙuri ki raka shi, in kin je can sai ki barci. Kin ga Sumayya ita ma barcin take, kuma bai kamata a tashe ta ba saboda ingantuwar lafiyarta." Ganin Umma na rarrashin ta yasa ta miƙe ta shiga ɗakin ta baki ture. Murmushin gefen baki Mujahid ya saki yana sanya Umma albarka a cikin ransa. Suna tafiya tana yin ƙunƙuni banza da ita, duk da ransa ya ɓaci domin a rayuwarsa ya tsana a riƙe masa maganar da bai fahimta ba. Wurin wani salon ya gyara fakin ya dube ta cikin sakin fuska ya ce, "Shiga ki fito, ina jiran ki, saboda kada mu wuce lokacin da za ku fita da momi in koma gida ta sauke min balbali." Juya kai gefe ta ba tare ta kula shi ba, ya buɗe wallet ya zaro 5,000 ya ce, "Gashi na yi miki mai kyau." Ta juyo tare da ɗaukewa kuɗin harara ta kuma kau da fuska, ya zuba wa ƙeyarta idanu cikin korar fushinsa. Tsawon mintoci 2 suna a haka, zuwa can direba ya faɗo masa, zuwa can dabara ya faɗo masa, ya matso kusa da ita sosai, ya kai hannu ya ja ɗaurin ɗan kwalinta ya warware. Ta juya a fusace, kashe mata ido ɗaya tare da kai hannunsa saman shoulder nata ya zuro ya sauko gaban ƙirjinta kafin ta ankara ya ja rigar yana shirin leƙa ciki. Ta ture shi a hanzarce cikin masifa ta soma magana. "Wallahi Jihad, na gaji da abin da kake min, haba da Allah. A ce a titin ma sai ka min wulaƙancin da ka saba, to Allah ne kan na gaji, zan haɗa ka da mummy saboda kada ka illata min rayuwa nan gaba." Ya kafe ta da ido na shafa sajensa cike da annashuwa domin dama masifar ta ne yake muradin gani. Ganin ko a jikinsa sai haushi ya kuma turnuƙe ta. Ya ɗago fuskar ta ta ƙwace ya zunkuɗa kafaɗa cikin cewa, "Da wai duba zan yi in gani ko sun nuna." "Ba su nuna ba tunda ayaba ce," ta ambata cikin kufula. Ido ya zaro ya kuma watsa masa harara, kuma baya jingina da sit sannan ya furta, "Kai haba, da wannan cikin da na gani sun yi kamar za su faso riga, ashe da sauransu kenan ban sani ba, amma kuwa in sun faka za su baki matsala." Banza ta da cikin jinjina rashin kunyarsa ya saki dariya ta zuba masa idanu babu ko kyaftawa. "Kin san Allah in bai ki je an wanke miki kai ba sai dai mu kai magariba a zaune a nan, I swear." Ji haka yasa ta jiyo ta zari wanki a cikin kuɗin da ya ajiye mata ta fice tana cewa, "Jarababbe kawai." Kai ya gyaɗa cike da shafar bed nasa ya furta, "A kanki ba nake aka ɗin da yi Bahijja." Kimanin wani awa aka gama mata ta fito wani sai wani cin magani suke sun ɗauki hanya. Ya dube ta cike da tsokana ya ce, "Buɗe min gyaran in gani ko an yi miki mai kyau." Harara ta sauke masa. "To mijina." Ya sake murmushi mai sauti tare da kai wasu tare doka, "Insha Allah na kusa zama mijinki." A kaikaice ta kalle shi ta ce, "Za mu ga ikon Allah," ta ambata hakan cikin ranta. Haka ya ta yawo da ita tana yi mishi korafin ita ta gaji ya maida ta gida. Barci take ji, ya banza da ita sai da aka yi sallah azhar sannan ya nufi gidan Adda Asma'u. Zuwa lokacin Bahijja ta cika fam da haushinsa, dan sai jan tsaki take yi a ɓoye domin ba zai fita fili ba ya ɗauki mataki ya barta da ciwon cheek ko kuma mouth a banza. "Yes, magana kike yi? Wataƙila ka san mu je zancen aljanu ne dai ko? Akwai zance a bakin ki but kina tsoron furta Mujahid ya ɗauki mataki ko? Kana da matsala jari, matarka ta shiga uku da fitinarka." Dariya ya sanya sosai ta kuma haɗa rai. Duk jin maganar da yake yi da ita ta ƙi kula shi har dai suka iso gida. Suna shiga falon yaran gida suka ci kuikuye ta cikin ihun murna suke kiran, "Oyoyo anti B, oyoyo anti B." Mujahid ya tsaye riƙe da wayarsa yana kallon take ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya tana ɗaga sama tare da manna musu kiss. Bayan ta sauke duk wanda ta ɗaga har ta zo kan ƙaramin su mai suna Muhammad, ta ɗaga shi da ƙyar saboda ya fi su ƙiba. Ta dire shi tana nishi cikin cewa, "Kai dai an yi fimfiɗe da ƙato irin su o'o." Ta kai ƙarshen maganar tana kallon Mujahid da yake murmushi yana mai jin kamar a ce yaran su nishi da ita. Yaran suka saka dariya suna kallon uncle ɗin nasu. Madariya ita ce mai wayan cikin su ta ce, "Haka Ummi ke ce masa ƙato sai gayya." Bai ta sa dariya har da riƙe ciki, still idanunta na kan Mujahid, ta ce, "Ai kam ya ci ƙato sai gayya ɗin, wannan irin gado da yau haka abin sai addu'a." Yaran suka kuma ƙara volume ɗin dariyarsu. Adda Asma ce ta fito daga ɗakin mai gidanta tana musu maraba, suka sanya cikin bata girma suka gaishe ta ta amsa. Ta musu jagora zuwa dining. Bai ta ce ita sallah za ta fara yi tukuna. "Abida sarkin ibada, tafi ki," Adda Asma'u ta ambata tana tefin bayanta. Ta wuce da sauri saboda kada Mujahid ya tsaida ta a inda ba za ta iya masa fitsara ba. Murmushi ya tare da raka bayanta da ido har ta ɓace wa garinsa, sannan ya tallafe cikin nasa ya zuba Adda Asma'u ido wacce ke zuba masa idanu. Ko da bai shi da sallah gado ta bata jima barci ya ɗauke ta. Adda Asma'u ta turo Badariya ta kira ta dawo ta sanar mata da ta yi bacci. Mujahid cike da damuwa ya sanar da Adda Asma'u bai nasarar samun soyayyar Bahijja ba har yanzu, kuma shi ba zai iya haƙura da ita ba. Gane da ya shiga damuwa sai ita ma ta yi dagula, amma ta ɓoye cike da bashi ƙwarin gwiwa.
Ta so mai masa nasiha da ya haƙuri, in rabansa ce ita ɗin zai aure ta, in ko ba rabansa bace ba bai sa dangana haka Allah ya so. Dama ba komai mutum yake samu a rayuwa ba. Rayuwa sai da ƙalubale, domin ta nan ne mai imani ke ƙara komawa ga mahalicci. Shiru yana jin ta bai ce komai ba har dai ta sa aya dafe goshin sai cikin tunanin irin halin da zai shiga din idan ya rasa Bahijja. Adda Asma'u ta ci gaba da bashi baki cikin kalami masu kore damuwa. Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.